Wannan littafi na al-aqidatul wasatiyya. وقد دخل أيضا فيما ذكرناه من الإيمان به وبكتبه وبملائكته وبرسله الإيمان بأن المؤمنين يرونه يوم القيامة عيانا بأبصارهم كما يرون الشمس صحوا ليس دونها سحاب، وكما يرون القمر ليلة البدر لا يضامون في رؤيته، يرونه سبحانه وهم في عرصات القيامة ثم يرونه بعد دخول الجنة كما يشاء الله. Wannan yana tabbatar mana da imanin ganin Allah, cewa mumine za su ga Allah ranar tashi alkiyama ru'ya haƙiƙa ayanan bi absarihim, kuma a filin da ake hisabi. Ya ce ya shiga cikin bayanin da muka yi muka ambata na imani da Allah da littattafan Allah da mala'ikun Allah da manzannin Allah, a yi imani cewa mumine za su ga Ubangiji ranar tashin kiyama ayanan, ido da ido, bi absarihim, mana da idanuwansu, ru'ya haqiqiyya ke tabbatarwa. Kama ya rauna shamsa sahwan laysa dunaha sahabun, kamar yadda suke ganin wato rana sahwan, wato a fili kar, babu wani girgije a gefenta ko a kusa da ita, ba abin da ya rufe rana. Wannan yana nuna mana zuhuril bari li kulli ahadin, Allah zai bayyana karara a gan shi ga wanda ya yadda su gan shi din. Wa kama yarawna al-qamara lailatal badri, kamar yadda a duniya suke ganin wata daren haske, la yudamuna fi ru'yatihi, irin hadisin Tirmidhi da muka karanta, kamar yadda ya zo na Bukhari da Muslim, innakum satarawna rabbakum kama tarawna al-qamara lailatal badri la tudamuna fi ru'yatihi. Babu turereniya kwata kwata. Yarawnahu subhanahu wa hum fi arsatil qiyama, za su ga Allah madaukakin sarki suna ainihin wato arsatil qiyama. Da Allah wani ya tashi ya zauna da littafinsa a gefen can, duk yaran wanda ya zo su rinka cewa su shiru. Eh, ka zauna kana jin karatun a wurin, sai a rinka tsawata musu suna ɗauka hankalin. A can mana zaka je baranda. Can za ka je. Eh, to ko a rufe ƙofar a rage ba, rufe ƙofar. Dama ina nufi da ka zauna a can farkon barandar, duk wanda zai shigo sai ka ce ai shiru, a daina musu magana. Za su ga Ubangiji a filin tashin alkiyama, sannan kuma za su gan shi bayan sun shiga aljanna. Malamai suka ce a'la ladzati ahlil jannati huwa an-nazaru ila wajhi Allahil karim. Mafi ɗaukakan ɗanɗanon jin daɗin 'yan aljanna shine ganin Allah. Aljannar kanta bata kai wato ganin Allah daɗi ba. La a'zamu min al-lazzati bin nazri ilayhi subhanahu wa ta'ala. Sannan kuma babu wani abu mai daɗi da za su ji irin jin maganar Allah. A nan ne mu'mine za su ga Allah, kafirai kuma za su samu hijabi ba za su gan shi ba, kuma za su ji daɗin ganin ubangijin kamar yadda malamai suke faɗa. Malamai sun ce ahalul bida'i ma wanda ba su cika sharaɗin imani ba, za a rufe idanuwansu ba za su ga Allah ba tabaraka wa ta'ala, kamar yadda a duniya aka rufe idanuwansu ba su iya ganin gaskiya ba suka yi aiki da ita. Su kuma su ma mu'minan sun ga Allah fa ba a iya ganin sa daga baya zo ana tunanin ga yadda yake, kuma in an gan shi an gama gani, amma daga baya ka rinka tunanin ga farkonsa ga ƙarshensa. Wala yuhituna bihi ilma, shine ma'anar la tudrikuhu al-absar wa huwa yudriku al-absar wa huwa al-latif al-khabir. Da anna al-idrak suna faɗa a larabci akhassu min ar-ru'ya, al-idrak akhassu min ar-ru'ya.
Shi yasa wasu yan bidan suka yi amfani da wannan la tudrikul absar, sai suka nuna ai bara ma a ga Allah ba gaba ɗaya. Suka fassara al-idrak da ar-ru'ya ko wanda ba haka ba ne. Ibn Taymiyyah, Allah masa rahama, yana nuna mana cewa lalle muminai masu imani a kiyama za su ga Allah. Sannan ganin Allah guda biyu ne, akwai na hisabi, akwai na me, na aljanna. Na aljanna an'am, an gane ko? Yawwa. Duk ganin kuma kar ku manta, la yuhituna bihi ilman. Faslun wa min al-iman bil yawm al-akhir. Zai daɗa yi mana bayani akan imani da ranar tashin alkiyama. Abinda ake nufi da yawm al-akhir ba'da al-mauti, rayuwa bayan mutuwa, akwai barzakhu, akwai kiyama din sosai. Allah ka ba mu tafiya a sa'a. Al-imanu bi kulli ma akhbara bihi nabi sallallahu alaihi wasallam mimma yakunu ba'da al-maut. Ku imani da dukkan abin da manzon Allah ya ba da labari zai kasance bayan mutuwa. Wannan shine rukuni na biyar daga cikin arkanul iman sitta. Wannan ya ƙunshi imani da duk abin da zai kasance bayan an mutu, har ma rayuwar barzaku duk yana ciki. Gida uku ne dama: darul duniya wa darul barzakh wa daru madha alkiyama. Waɗannan su ne gidaje guda uku. Yanzu dai mun ci ɗaya, muna nan muna cin ɗaya. Mun ci ɗaya, muna nan muna cin ɗaya. Ai muna nan muna cin kan ɗayan, muna gama ta kuma za mu shiga na biyu, barzakh. Daga nan kuma gada ce sai kiyama kuma. Zalika yawmun majmu'un lahu nasu wa zalika yawmun mashhud. Allah ya ba mu dacewa. Ku yadda da duk abin da annabi ya ba da labari mimma yakunu ba'da al-maut. Fa yu'minuna bi fitnati al-qabr. Mu'minai na ƙwarai suna yin imani da fitinar kabari. Al-fitna ana nufin al-imtihanu da al-ikhtibar. Wa bi azabil qabri wa ni'imihi, suna kuma yin imani da azabar kabari da ni'imar kabari. Hadisai sun zo masu tarin yawa da suke tabbatar da azabar kabari mutawatirai, kuma da ni'ima ma ta kabari mutawatirai. Ahlu ta'a yatana'amuna bi ni'matil qabr wa ahlu shaqawati yu'azzabuna bi azabil qabr. Ko dai mutum ya samu hufra min hufarin niran ko rauda min riyadil janna. Azaban nan kuma ana yin ta ne ga ruhin mutum da gangan jikinsa, ba kamar yadda wasu 'yan bida suka ce wai ga ruhin mutum za a yi baban da gangan jiki. In ba ka ba to me fa'idar faɗin za a yi azaba? Ha kuma ni'imar ma ana samun ta ne ga ruhi da gangan jiki gabaki ɗaya. Fa amma fitna fa inna an-nasa yuftanuna fi quburihim. Ibn Taymiya ce aqida Ahlus sunna abin da ake nufi da fitina, mutane za a fitine su a cikin kaburukan su. Yuftanuna bi ma'ana yukhtabarun, yuftanuna yukhtabarun, alfitnatu al-ikhtibaru fi quburihim, a cikin kaburukan su akan ayyukan su na duniya. Tambaya, ikhtibar, tambaya a kabari akan aikin duniya. Duk da Allah ya san duk abin da mutum yayi, zuwa da aka sake ana tambayin shi ya aka yi, ya aka kaza, ba yana nufin cewa wato Allah bai san me ya faru ba ne ba. Za a turo masa mala'iku guda biyu manya-manya masu ban tsoro, masu girman sauti, masu firgitarwa, masu tada hankali, su ne Munkar da Nakir. Zai gansu da wani manzari mara kyau. Fa yuqalu lirrajuli man rabbuka wa ma dinuka wa ma nabiyuka wa man nabiyuka. Tambayoyin ga sunan: man rabbuk, wa Ubangijinka, wa ma dinuka, me addininka, wa ma nabiyuka, waye annabinka. Ranan ne wannan za ta yi aiki: yusabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabiti fil hayati dunya fil akhirah wa yudhillu Allahu adh-dhalimina wa yaf'alu Allahu ma yasha. Allah yana tabbatar da waɗanda suka yi imani da zance tabbatacce a rayuwar duniya da kuma lahira.
Ya sa su faɗi daidai. Fa yaqulu al-mu'min rabbi Allah wal islamu dini wa Muhammadun sallallahu alaihi wasallam nabiyyi. Mu'mini zai ce Ubangiji shine Allah na, musulunci shine addini na, Muhammadu kuma shine annabi na. Wannan shine abin da mumini zai faɗa, Allah ya samu cikin su. Wa amma al-murtab, amma wanda yake da shakka fa shine al-murtab. Al-murtab mai shakka, alladhi asha ala zayghi wad-dalal, wanda ya rayu akan kaucewa da bata da almail, barin hanya ta kware, to zai ga falahu zayghu wal mailu inda al-fitnati, zai ga kaucewa, zai ga daukewa daga kan hanya ta kware lokacin da za a yi masa tambayoyi. Amma wanda suke kan hanya ta ƙwarai to za su ga alheri insha Allah. Wanda yake murtab, wanda yake rayuwa ta akasi wato a duniya, ko kuma ka ce wanda yake shakkan bai yadda da azabar kabari ba, bai yadda ma Allah zai tashi mutane ya yi musu tambaya a kabari ba. Amma a wani hadisin an fassara fasikai da kafirai. Wa yaqulu hahin hahin la adri sami'tu an-nasa yaquluna shay'an fa qultuhu. Kalmar hahin kamar ihu ne, kalma ce da ake faɗanta in ba a san abu ba, ana hayaniya haka. Ni ban sani ba, na ji dai mutane suna faɗa, ni ma na ji suna faɗan wani abu, ni ma sai na faɗa. Ma'ana na addininsa na yan bita zai ne, inda dai ya ga an tafi ya mai launa ma'a kulli rih, dai inda aka tafi can yake tafiya, ba wai yana yi ne a itiqadan ba, kawai mutane suna yin sallah sai zo yana yi. Da abin da ya ga ana yi kawai sai, ba wai dan yana da kuduri ya yadda da wannan abin ba. Addinin mutanen garin sa yake yi, da ba dan ya same su suna yi ba wallahi da bai yi ba. Laisa ma'ahu imanun, bai da imani da ya hada shi da wannan abu, ba wai dan imani dan ya gana yi yana yi. Wannan shine sharrin kawai gari dan mutane suna yayin wani abu kai. Gane da kyau, ko karatu da ake zuwa ana yi, kaje dan Allah kuma dan kana tsammanin za ka samu kuɓuta a wajen Allah ne, ba wai dan ana yi dan abokinka yana zuwa kai ma bari kai ba, da abokinka ya daina zuwa ka daina zuwa, kai asara wallahi. Fa yudrabu bi mirzabatin min hadidin wa yasihu sayhatan yasma'uha kullu shay'in illa al-insan walau sami'aha al-insanu la sa'iq. Annabi alaihi salatu wassalam yake faɗa za a daki wannan mutumin duka bi mirzaba, mirzaba mitraqa, mitraqa guduma, bi mirzabatin bi mitraqatin azimatin, guduma katuwa za a dafke shi da ita, a doke shi ta ƙarfe, kuma gudumar ƙarfe a cikin kabari aka makalla, subhanallah, gudumar ƙarfe mirzaba a hannun mala'ika, kuma ba karama ba, katuwa. Da mutum zai ji wannan duka karansa zai yi kara, fa yasihu. Man alladhi yasihu? Almadrub huwa alladhi yasihu. Wanda aka da kan shine zai kara, zai wata kara, yasma'u kullu shay'in, komai sai ya ji cikin khalqullah, duk duniya komai yana jin wannan karan, illa al-insan. A wata riwaya sai mutum da aljan duka, a nan sai al-insan, walau sami al-insanu la sa'iq. Da dan adam zai ji la sa'iq, la sa'iqa ay la saqata maghshiyan alayhi, da ya faɗi yana sumamme ya mutu, maghshiyan sumamme, aw mayitan ko matacce, saboda tsabar tsoruta akan wannan kara. In an daki dan uwanka, bala'in ihun da zai da karan da zai yi, da zaka ji da sai ka mutu. To shine malamai suke cewa ashe ana kuka a kaburrukan nan, Allah ne ya cire sinadarin jin kukan, mu ba ma ji. To da mun ji mu ma da mutuwa za a yi ta yi. Yasa a wata riwaya ta zo, riwayar Muslim, manzo Allah yana cewa laula an tadafa'u la da'awtu Allah an yusmi'akum min azabil qabr. Da ba dan za ku tadafanu, da ba dan za ku ta mutuwa ana binne ku ba, tadafanu, da sai na roki Allah in ce ya Allah ka jiyar da su azabar da ake wa mutane a kabari, Allah ka dan jiyar da su. To amma in an jiyar da ku duk mutuwa za ku yi ta yi.
Firgici zai ta sa ku ta mutuwa. Mutum ya zo ya je ya binne dan uwansa a kabari, da ana jin wannan, mutum ya zo ya binne dan uwansa a kabari ya koma yana saban Allah. Wani yaro fa babansa aka je aka binne, an je an binne babansa an dawo, a wurin makokin ana zaman makoki yana riƙe da waya, wayan da uban sai masa yana tugo da ita, yana chatting, yana dariya, yana kallon hotunan mata. Ubansa aka kai yanzu da zaman da zai na makoki na bata lokaci shi a wajensa, bari ya buɗe waya wai ta ɗauke masa kewaya, yana kallo yana dariya. Wani a kusa da shi ya ce kai kuwa za a kai haka? Ce gafara Allah, kai ma uban kai mutu haka za ka yi. Saboda me? Uban ya gina shi akan gata. Ai gani ake burgewa ne ku bawa yaran ku wayoyi, ku ba su duniya, ba ku ba su lahira ba. Ba ku tura su makaranta inda ake wa'azi, ba ku kulla alaka su da malaman addini ba. Ɗanka bai san kowane malami na sunna ba. Ba kwa cewa su je su saurari karatu, ba kwa kai su ilimi, ba kwa ɗaukan su kai su masallatan juma'an da kuke so a yi wa'azi a seta musu ƙwaƙwalwa, ba kwa yi. Ku damuwar ku su shiga jami'a, su ci post UME, su ci digiri, su yi kaza, a kai su computer course, su yi duk su iya, ɗana ya iya kaza, iya kaza, amma baka gyara masa lahirarsa ba. Saboda haka idan ka mutu zaka ga tasku wallahi da tashi hankali. Yanzu wannan dan shine zai je kabarin kai maka addu'a? Bai zai ma ba. Kuma kana ganin burgewa ne ka bashi kuɗi ya je ya sayi waya mai tsada, ko ka siyo masa waya mai tsada, waya mai tsada. Yanzu wani mutum fa ana ban labari, babban mutum ne malam mai mutunci, wallahi tallahi akram kallahu, yaro ne dan firamare, firamare, wallahi sai masa wayan nan an ce ta kai 150,000. An yi magana ce a bashi mana me ya ce ba zai iya abin nan ba. Ce Alhaji ka sai mai yan Nokia mana 3,000 da ce 3,000, 150,000. Ya gina masa wannan ɓangaren duniyar. Na je can wajen zan canja tayan motoci na mota na, sai na ce a bani masu ɗan sauƙi. Ko mutum ya yi dariya, ya dariya, ce malam kenan. Na ce gaskiya ba zan iya sayan sabuwa ba, ba ni yar mai ɗan dama dama dai mai kyau. Sai ce to an zo a daidai, ga wani yaro nan shagwababbe haka kawai uban sai masa mota sabuwa da sababbin tayoyi da komai. Kawai yaron sai ce shi baya son taya irin wannan ta wannan kamfanin, kawai a cire ta a sa masa sababbi masu tsada, kuma su ma masu kyau ne masu tsada. Ya ce baya shi baya hawan mota mai wannan mota da taya da kamfani kaza. Na ce suna da illa? Ce wallahi ba su ko ɗaya. Ce rububin su ake nema ma ake tsada ne da su. Ya ce uban da kansa ya zo ya ce ka cire masa mana. Ya ce ai wannan yaron duk abin da yake ce yana so a duniya wallahi sai na masa. Bai ce saboda biyayyarsa ko saboda kaza ba, kawai kawai in dai ya ce yana so kawai duk abin da yake so wallahi zai masa. Ya ce yake gaya mai, ce in motar ma ya ce baya so yanzu a kawo ta sai a canja a kawo mai. Ai masa abin da yake so, me a ciki? Ya kwance ta bayan ni kuma na je na ɗebe su arha. Wallahi tallahi Allah ya taimake ni. Yanzu su nake ta murzawa ni ma. Da na je na ce sabuwa zan siya, kaga da sun yanka ni. Da man zuwa na ce a bani mai saukin sha'ani. Eh, tunda ba mu da wanda zai ce mana mu je mu zaɓi wanda muke so, kaga sai muka jira Allah ya taimake ni ya ma koshi nan gurin, ni ma na tafi can. Kuma haka kawai wallahi ban da niyya, haka kawai ranar Allah ya taimake ni ba da niyya wallahi da safe ban tashi da niyyar abu ba, kawai na ce kai bari dai ba na ma makar ma zan tafi karatu ma, lokacin tafiya karatu na ce kai bari dai yanzu in je in ci lokaci, ashe rabo ne ya kira ni. Kaji kwance tsofaffin tayan na sai da su 5,000 na cika ta na abin nan. Ba shi kenan ba, duniya kenan, hazihi duniya. Abin tausayi a ce ka zo ka faɗi ka mutu, an karam kalla ɗanka ya ɗauki waya yana kallon hoton mata yana jin kiɗa, wai ai kewa, wai zai ɗauke masa kewa. Kuma akram kallah yana kwancen nan fa ana kai masa wannan kamashin abin da ɗan yake, wallahi sai an kai ma, sai sun maka shegen duka akan wannan abin da yaron ya, wallahi ai kai ne sababin zuwansa duniya. Shi yasa ma gwanda kai iya ƙarfin ka ka yaƙe shi, in bai yi ba Allah ya sani kayi iyayenka, amma ka zuba mai ido, yayan zamanin na zuba musu ido wai gata.
Ko mutum ya zo yana ƙarya, shi ko iyayensa ba haka suka yi mai ba. Wataƙila wallahi tallahi noma ya tayi da roron gyaɗa, Allah ya taimake shi, ya yi ɗan garo, ya yi wahala, ya yi faci, ya yi duk yadda zai gaba ɗaya, ya gama wahala. Shi yanzu ya zai zo ya wai ɗan zamani ne wai. Ba ga sunan ba, su ne irin yayan da za su zo bini bini da anya ba su ɗauki wuƙa ya caka wani saboda ya san uban sai yana da kuɗi, surutu ne kawai za yi. Ba sa zuwa masallaci, ba su karatu, ba su kiyamun laili, ba su azumin nafila, ba su komai. La alaqata lahum biddin. Tsautsayi iska wayi gari musulmi ne. Sai ka mutu zaka ga tashin hankali wallahi tallahi. Ɗa yana ceto, in ka gina shi akan kirki zai cece ka. Kamar yadda kuma idan ka bar shi ya lalace zai zama sababin kai ka jahannama. Ai da wasu 'ya'yan ma ina gaya maka wallahi gwanda baka same su ba, gwanda ka zauna a ƙimi. Shi yasa Allah ya ga dama wasu ya hana su haihuwar, dan ya duba ya sani in ya ba su haihuwar la'alla waɗannan haihuwar su ne sababin shigar su wuta. Ƙwarai kuwa, Allah ya kiyaye mu. To annabi ya ce da za a buɗe lasa'imi ahal insanu lawar sami ahal insanu la sa'iq. Yanzu kun gane la sa'iqa ko? Lamata la saqata makshiyan aw mayyitan. Thumma ba'da hadhihi alfitna imma na'imun wa imma azab. Annabi ya ce bayan wannan tambayoyi, kai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yani ba'da su'alil malakaini alfattanain, bayan tambayoyin waɗannan mala'iku masu fitina, masu tambayoyi waɗanda suke akan almanzarul fazi'a, abin kallo mara daɗi, ga daka tsawa da suke wa mutum, suna tambayan suna ma tsawa. To bayan an gama tambayoyin kuma daman gida biyu ne, rayuwa biyu ce a wannan gidan kabarin, imma na'im ko dai rayuwa ta ni'ima a cikin barzakh, wa imma azab ko kuma azaba wal iyazu billah. Albarzakh ɗin shine wato abin da yake ya raba tsakanin can da can, shine asalin barzakh a larabci. Wa min wara'ihim barzakhun. Eh, wai ina jin ko barzakhan ne ko barzakhun? Barzakhun ne ko? Wa bainahuma barzakhun ne duka. To abin da ake nufi da barzakh a larabci asali, ina so gane asalin kalmar, wato abin da ya raba tsakanin can da can shine barzakh ko? Abin da ya raba tsakanin can da can. Yanzu wannan fila din ko ga wata ga wata, abin da ya shiga tsakanin wannan da wannan ba su haɗe ba shine wannan fila ko? To a larabci sunanta barzakh. To me yasa aka ce da rayuwar barzakhun nan barzakh? Saboda ita ce wato wani masauki ne tsakanin rayuwar duniya da me? To a wannan gadar, a wannan yar hanyar ita ma Allah ya sanya wani azaba da ni'ima a ciki. Kafin ka karasa, in ka taho daga nan ka bar duniya, ba direct zaka zo lahiran ba, sai ka dan tsaya a nan ka ɗebi shekaru watakila 300, watakila 20,000, watakila 100,000. Yau Allah ya san shekarun duniya nawa ne yanzu? Akwai wanda ya sani? Shekarun duniya nawa ne? Shekaru nawa? Wai an ce wai biliyan, shekara biliyan 6. Eh? Miliyan ko biliyan? Biliyan 6 wai an ce ko? To akwai wani dai research da aka yi, wata bishiya ne, wata bishiya ne, ina jin ko a Palestine ne ko ina ne, aka zo ana research, wai ana binciko a gane shekarunta. Wai a wannan wani research, wani findings din ne da aka zo aka na'urar da za ta iya aunawa ta gane shekarun. Ta ta reading, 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 sai da ta kai wajen kusan biliyan 600. Ninkin wannan biliyan 600. Ita ma nan ɗin ba wai ya ƙare ba ne, iya capacity ta ita na'urar, iya abin da kwakwalwarta zai iya bata. To wai shine aka ɗauka aka ce wannan bishiyar ana ganin shekarunta ya kai wannan. Kuma abin mamaki tana nan, amma sai ta tsiro, in ta gama shekarun sai ta mutu, sai wani ya daɗa tsirowa a gefenta, sai ta, amma tushen asalin yana nan. To ba wanda ya san farkon duniya a karam kalla. To ina so ka gane wani abu.
Akwai wanda tun da aka yi duniyan nan ya mutu, yana nan yana zaman jiran kiyama ta tashi. Su ba sauri suke a tashi kiyamar, mu kuma nan muna ganin kar ta tashi. Ba kyau. Idan baka gane ba, kana kallahu wannan zaman yanzu da muke yi, idan mutum ya tafi ya je aka kwantar da shi a wannan ramin kabarin, Allahu a'lamu da iya adadin shekarun da zai kafin Allah ta da kiyama. Ka tuna yadda ake cin buri, ana tunanin nan da shekara 100 za a yi mai kaza, nan shekara kaza za a yi kaza. To mutane suna ta mutuwa, suna kwantarwa, muna binnewa. Ka tuno babanka yau shekarar sa nawa a cikin ƙasa, ka tuno mahaifiyarka shekarar ta nawa, tuno waye kaza shekarar nawa, tuno kaza shekara nawa. Ji su annabawa ɗin nan duk da aka ba da labari, Adawa, Samudawa, wane ne wane ne, duk sun mutu suna kwance. Wai duk suna can suna jiran mu ne mu gama cin duniyan nan sannan mu je a tada kiyama. Barzakh ne gaba ɗaya. Ita kuma kiyama ne khulud ne bila maut. To duniyar idan an lissafa duk da haka, akram kallahu, inda ya fi, wallahu alam, ba zan iya cewa ba tunda wani ilimi ne, wato kamar misalin a ce wai tsakanin gidajen nan guda biyu ina aka fi dadewa. Na farko dai babu matsala, mun san lahira za a fi dadewa. To za a fi dadewa babu iyaka ma, ba iyaka. Daman obstacle din guda ɗaya mutuwa, to za a yanka ta. Duk wanda ya je kiyama babu ma maganin mutuwa ba, har abada ne ma. Wani lokacin in ka rufe ido suka ce to kai rayuwar ma za ta yi daɗi ba mutuwar. Gwanda ma a nan duniya yan wani abu ya zafi sai ka ce zai kare, ai akwai mutuwa. To can in ka je ba mutuwa, to tashin hankalinta malam, tsautsayi ya sa ka faɗa wuta, wutar kuma ka shiga cikin yan khalidi na fiha, to ka bala'i ya kare maka. Kai, ana abubuwan ba su da daɗi ƙwarai da gaske. To mu imani akwai wannan abu, abun tausayi wanda bai ma yadda da wannan labarin ba gaba ɗaya, amma kuma bai isa ya hana kansa mutuwa ba. Ai gwanda ma in baka yadda ba kana da wani ƙarfin da zaka ce in an isa zuwa ɗauke ni, ka hana kanka mutuwa. Amma ka ki ka yadda kuma, amma akwai wata matsala a gaban ka ta mutuwa, baka isa ka hana kanka ka mutu ba. Da wanda zaka gani gaba ɗaya duniyar ma bai ma fahimci meye matsayin, meye dalilin su zuwan sa duniyar ba ma gaba ɗaya kawai. La alaihi illa an ya'kula wa yashriba wa yarkaba wa yalbasa wa yankiha wa yaf'ala wa yaf'ala wa yaf'al faqat kawai. Wani yana ba da labari wai wani wai dan China ne ko dan ina ne, wai ya je sayayya, wai sai ga yana yin sallah, sai ce wai me wannan? Sai ce addini. Sai ce me addini? Me addini? Yace ya ake yin addini? Gaba ɗaya shi bai ma san addini wala kafircin la kiristancin wala wane ne, bai ma san shi ba gaba ɗaya. Shi dan China ne kawai, shi abin da ya sani ya girma ya nemi kuɗi, ya je ya tara kuɗi, ya yi kuɗi, ya yi gida gida, ya yi kaza, ya yi kaza, ya tsufa ya mutu kawai. In an mutu me ma zai faru? Shi ba wani abu da zai faru, kawai ka kare ne. Shine wani kirista, wani fasto yake gaya wa wai wani yaro yana masa waje, ya ce kar ka bari ka mutu da wuri. Ya ce kada ka bari ka mutu da wuri. Ya ce duk wanda ya bari ya mutu ya cuci kansa. Ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Akwai mahaukata an gaya ma duniya. Allah ya sauke. To haka za a yi ta yi malam ila an taquma al-qiyamatul kubra, har zuwa ranar da babbar kiyama za ta tashi. Kiyama din manzo Allah yana cewa a cikin hadisi, haka malamai suna faɗa, man mata faqad qamat qiyamatuhu, duk wanda ya mutu kiyamarsa ta tashi masa. Hadhihi al-qiyamatu sughra, mutuwa. Amma akwai al-qiyamatu al-kubra, babbar ta hisabi. Fatu'adu al-arwahu ila al-ajsad, lokacin da za a dawo da rayuka zuwa gangan jiki. Al-arwahu jam'u ruh wal ajsadu jam'u jasad. Za a dawo da rayukan nan da muka karanta da ku, za a ɗauke su, za a dawo da su gangan jiki. Wa taqumu al-qiyamatu allati akhbara Allah biha fi kitabihi. Ibn Taymiyyah ce kiyaman nan da Allah ya ba da labari a cikin littafinsa za ta tashi, wa ala lisani rasulihi, da kuma harshen manzansa, wa ajma alaiha almuslimun, kuma kiyamar da musulmai suka yi ijma'i cewa akwai ta, alqiyamatul kubra. Fa yaqumu an-nasu min quburihim li rabbil alamin. A lokacin ne mutane za su tashi daga cikin kaburrukan su ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Shine inda Allah ce yawma yaqumu an-nasu li rabbil alamin. Za su tashi hufatan wa uratan ghurlan. Hufatan ba su da takalma, Ba takalmi shine hufa. In an ce hafi, wani hafi, yani yamshi biduni ni'al, ba wanda zaka gan shi da takalmi a lokacin za a yi taku. Ura, ura babu sutura, daga uriyanan ne, daga al'urri, al'urri tsiraici, ba riga ba wando. Shine Aisha ta ce ya Rasulullahi, haka za a zo a tsaya kowa yana ganin kowa? Sai annabi ya ce ke Aisha, ai a wannan rana, ai a wannan lokacin, ai ba ma saboda tashin hankalin kiyama ba wanda ya isa ma ya tuno wai cewa wani kaza bari ya ga al'auran wani, ba wai magana wai mace da namiji wai tab. Ko tashin hankali mutum ya gani, gobara ko bala'i ya gani a gidansa, in ya sura da gudu ya fita ba riga ba wando, bai ma san bai da kaya ba, sai an ɗauko an daura masa. Tab. Gurlan ba kaciya, rashin kaciya shine gur da loba kenan, shine fassarar kama bada'ana awwala khalqin nu'iduhu wa'adan alaina inna kunna fa'ilina wa laqad katabna fi zaburi min ba'di dhikri anna al-arda yarisuha ibadiy salihun inna fi hadha la balagan liqaumin abidin. Wa tadlu minhum ash-shams, ya ce rana za ta matso musu, za a matso da rana ta kusance su, shine daga dunu ne. Wannan ranar da take da nisa za a sauko da ita ƙasa. Wa yaljamuhumul araqu, gumi zai yi wa mutane linzami. Yaljam daga lijam ne, lijam ba shi ce linzami. Ranar nan za ta matso iya gwargwadon mil 1. Ka gauna ka ga daga nan zuwa garin ku mil nawa ne, to mil 1, tafiyar mil 1 a ƙasa, to iya daidai nan za a ajiye ranar. Zafinta zai ƙaru, ranar nan za ta ratsa mutane ta tafasa jikinsu. To amma akwai wanda za su samu inuwa, akwai masu samun inuwa duk da wannan rana ta zo mil 1. Ka san su waye? Masu yin sadaka. Manzo Allah yake cewa fa yakunu al-insanu fi zilli sadaqatihi. Iya yawan sadakar da kai a duniya lokacin da ake cikin wannan zafin ranar, to za ka kasance sadakar da ka bayar a duniya ita ce za ta rinƙa yi maka inuwa. Mutane suna ƙonewa da rana, kai kuma ashe ka ƙone kuɗinka ka bayar dan Allah, to shine zai maka amfani a wannan lokacin. Ka ji amfanin sadaka mai wahalar yi, musamman ɗaliban ilimi ba sa ba da sadaka, musamman gaskiya ne. Baya ji a matsayin san ɗalibin ilimi, baya ji a kansa wai ya ba da sadaka. Shi dai tunda fakiri ne, ai ɗalibi ne, yana ganin kai ta rayuwa kana ɗalibta ɗalibta baka aikin Allah ka mutu. Allah ba ruwansa da wani ɗalibi mai kuɗi waye waye da sauransu, kawai waye ba da sadaka. Annabi ma ya ce sadaka da ta fi dala juhudul muqil, wanda ba yi da shi din ya daure ibayar. Ka ɗauka ka ba wani mabukaci, ka sai wa abokinka littafi bai iya saya ba. Kana da hula guda biyu ka ɗauka ka ba wani, kana da riga guda uku ka ɗauka ka ba wani. Wani ya kasa biyan kuɗin makaranta ka agaza masa ka biya masa. Amma kana zaune kai kana ta dakon littafi, wai kai kana ga ku ne masu wa'azi masu cewa ayi. Kai ba mata ba ne ba da kai ba mallanta a ce kana dan abinci kana ba almajiri a gidanka, ba ka yi. Wannan musiba ne take damun tullabul ilm, ba sa yin sadaka galiban, saboda ba sa jin a ransu cewa akwai nauyin sadaka, Allah ya ɗora musu ba da sadaka. An ce maka fakiri ba ba da sadaka? Cewa kai ƙarfin imani a rashin haka ɗin, idan ka samu naira 10, to wani bai da naira 10, a naira 10 yabci naira 5 ko naira 3 ka bayar. Wannan yake nuna idan ka samu miliyan 100 za ka iya ba da miliyan 3. To amma ba ka yi, sai zargin wasu, ai suna da shi ba sa bayar. Kai iya dan wanda kake da shi kana bayarwa kai, kuma ko me ka bayar akwai mai karɓa, ko me duk abin da ka bayar akwai mai karɓa. To mutum zai kasance akan inuwar sadaka ranar tashin alkiyama. Wa yaljamuhum al-araq, gumi zai wa mutane linzami. Wani gumi annabi ya faɗa hadisi iya gwiwa, wani iya idan sawu, wani iya kugu, wani kafada, wani gumi ya shanye. Malam gumi ka ta shan gumin mutane, a billah. Gumi yanda ka san ana linkaya a cikin ruwa, ba an shiga ruwa iya zurfi iya yadda yake tsaya mutum ba, to wallahi a kiyama haka abin zai kasance. Wa tunsabul mawazin, Manzo Allah ya ce za a kafa sikelai. Wa nada'u al-mawazin al-qista li yawm al-qiyamah fala tuzlamu nafsun shay'a wa in kana mithqala habatin min khardalin ataina biha, sai ce wa kafa bina hasibin. Mawazin, mizanai, sikelai. Yazo a riwaya mala aka ce zaka ga mala'iku ne za su rinka dakon sikelai suna ta kafawa, su dora a can, su dora a can, su dora a can, su dora a can, su dora a mizani iya ganin ka. Lokacin kuma Allah zai ce kowa ya je ya auna shi. Kamar yadda ka san ana tafiya a airport, ba kana gani a duniya ba, duk wanda ya zo sai ya bi layi a nan duniya ma, ko ba kamar ba ana zo ana auna kaya ba? Ai kaya da ana yi ko duk yawan ku kun kai mutum 100,000 nawa in za ku je ta wannan wurin sai an auna ku. To haka a kiyama wallahi sai an auna ku. Wasu suka ce za a auna kaya ne, lada zunubi za a zo da shi, Allah zai kawo su a wata sura a auna. Wasu kuma suka ce a'a, mutanen za a auna kawai, kai din ne za a fitar da ladan da zunubinka a jikinka. Idan an ɗora ka, in kana da lada da yawa to za sikelin sama yake, sikelin kiyama sama yake yi. Kun gane? Wanda ya dace sai sikelin sa yi sama, wanda kuma ya samu matsala sai ya kar. Na duniya sikelin mai nauyi shine a ƙasa, wanda ya daga mai matsala ne. To na kiyama akasi ne. To shine sai a zo a dora. Shine a hadisi manzo Allah yake cewa za a zo da mutum kato, kaga mutum kato iya ganin ka kaya guda, amma idan aka dora shi a sikelin nan la yada'u inda Allah janaha ba'uda. Idan aka dora shi la yazinu, sikelin da zai wallahi da fiffiken sauro ya fi shi nauyi. Sai ka gan shi kato amma shan fera, saboda gaba ɗaya an rayu malam a duniya, duniya aka ci kawai ba a tanin lahira ba. Gashi ana ganin ƙato ne, ana tsammanin ƙato ne, wannan ya more zai yi kaya ko, ana ɗora shi gaba komai a cikinsa empty ne, iska ce kurum. Subhanallah. Fatuzanu fiha amalul ibad. To kaga a nan ya ɗauki layin ayyukan bayin za a auna, alhasanatu was sayyi'at, akramakallah, kyawawan ayyukan da munanan su za a auna. Faman saqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflihun, ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم في جهنم خالدون تلفه وجوههم النار وهم فيها كالحون. A cikin wannan ƙarshe wannan sura ne kuwa? Idan ne ko? Tayyib. Manzo Allah yake cewa duk wanda mizanin sa yayi nauyi, wallahi walau bi habba wahida, ko da da ƙwaya ɗaya ya zama yayi nauyi, kyawawan ayyukanka suka rinjaye munanan ayyuka, fa ulaika humul muflihun. To waɗannan su ne al muflihun. Kun san al muflihun? Al faizun, eh, masu rabauta wanda suka dace kenan. Wa man khaffat mawazinu, wanda mizaninsa sikelinsa yayi rashin nauyi, khaffa ya zama shanfera ba nauyi. Subhanallah. A cikin almuwahhidin, cikin masu tauhidin kenan. To wannan kam suna ƙarƙashin mashiyar ubangijin Allah Tabaraka wa ta'ala. In Allah ga dama ya mai mu'amala ya rahamshe shi, in Allah ga dama ya mai azaba. Fa ulaika alladhina khasiru anfusahum, waɗannan su ne waɗanda suka yi hasara wa kawukansu da rayukansu, fi jahannama khalidun, kuma su ne masu kaddara madawama a cikin jahannama. Wato in an ce khalidun ana nufin wato mu'abbadun, khaliduna mu'abbadun. To amma wannan musulmi, akram kallah, musulmi baya dawama a cikin jahannama. Nan ana nufin kafirai ne. Watun sharu dawawin, za a yada littattafai, dawawin, takaddu, aurak da aka rubuta lada da alhaki, duk za a yada ce kowa ya karɓi littafinsa. Dan dama an rubuta ko ya ce bal wa rusuluna ladaihim yaktubun, kamar yadda ya faɗa a can ko. Dawawin ne shine sahaiful a'mal, takaddun ayyuka. Fa akhidun kitabahu bi yamini, akwai mai karɓar littafinsa na rubutu da dama. Wa akhidun kitabahu bi shimali, akwai mai karɓar littafinsa da hagun ɗinsa. Aw min wara'i zahrihi, ko kuma wanda zai karɓa ta Ta bayansa, kamar yadda Allah ce: wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqi wa nukhriju lahu yawm alqiyamati kitaban yalqahu manshura iqra kitabaka kafa bi nafsika alyawma alayka hasiba. Naqif huna insha Allah, gobe ma karisa abinda muka faɗa daidai, Allah shi ba.